Ba matsala. Kawai dai ki bani haɗin kai.
Kenan.
To na gode. Amma a kina da waya ne?
Eh, ina da waya amma gaskiya ba nake da shi ba, na ƙawata ce.
Kawai amma kuna tare koyaushe?
Eh.
To ba da to ya samu lambar ta.
To.
Ni kin ba ɗan kawai ma ai ni sai in sai miki.
Allah ko?
Allah, kin ga shikenan.
Kai! A ƙauyen nan ai wallahi da kowa ya dinga biyo ni. Gashi.
Yau. To ni baki tambayi sunana ba.
Ana mana tsaya ne akan sai mun gama magana sai in tambaye sunanka.
To ni sunana Fahad.
Fahad? Gaskiya amma suna akwai daɗi.
Ke ma sunanki akwai daɗi.
To na gode.
To yaushe ya kamata na kira ki kenan? Da yamma ko da daddare kuke tare?
Da daddare in dai ka kira ka ce Ummi kake nema za ta bani.
To ba damuwa.
To na gode.
Na gode.
Yau.
Bye bye.
Yau.
To wallahi ranka ya daɗe, ka ci abin da ke faruwa. Bawan Allah nan na yi da shi ya bar yarinyar nan te karatu, ya ce ba zai bata te karatu ba. Kuma na ga karatun nan free education ne, kyauta ne, amma ya dage hayaniya yake. Yanzu ka gani ranka ya daɗe, ni za a zaga a garin nan a ce saboda ba ni na haifi yarinyar nan ba, na ɗaure mishi gindi kuma na ba shi goyon bayan ɗora ma yarinyar nan talla. Nayi da shi yaƙi. Na ce to tunda akwai manya a gari, bari in je in same ka in gaya maka a kirawo shi a ja kunnen shi. Gaskiya ni ba zai ja min zagi ba.
Wato ina mamakin wato mutane. Shi ilimin nan fa kyauta ne za a yi shi.
Gaskiya.
Ba biya za ka yi ba, amma kuma mutane sai kawai su kidai ne su ce a ba sa so. Yanzu abin da nake so da ke, ni ba tashin hankali nake so ki da shi ba, ko ba gaskiya ba. In dai ya dawo gida ki ce ina neman sa, ni na san hanyar da zan bi in lalabe shi kuma in lallashe shi ya bi hanya daidai.
To shikenan.
Ba wani abu. Ha?
Ki haƙuri.
Eh, to madalla madalla madalla
Na gode, Allah ya ƙara girma ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma
Ki gaida
madalla
hajiya. To na tafi.
gida.
madalla, kin yada tarbi hankali.
To, eh, to na gode, to sai an.
Eh, to madalla.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba.
Haba ja gaba. Saboda girman Allah, kana ɗaya daga cikin dattawa a garin nan. Abu za a yi unguwar nan, kana ɗaya daga cikin wanda nake aikawa in ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, kuma ya za ka yi haka? A da Allah zan duba wannan shawara ka canja ta. Ya za a yi haka?
Kuma abin mamaki ranka ya daɗe, jagaban nan fa shi yake wakilta ka a wasu abubuwa da yawa, amma yake wannan al'amari haka.
To saboda
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri da bayanin da zan yi.
to
Ranka ya daɗe, dan Allah dan Annabi, tun da muke a cikin garin nan an taɓa min haihuwa ka bani rago?
eh,
Dan Allah ranka ya daɗe, tun da nake a cikin garin nan ɗana ko ni na kamu da rashin lafiya ka taɓa sai mana Panadol? To ranka ya daɗe, mu da wayan mu daidai gwargwado mun gani tun kafin ku zo ku karɓi wannan mulki. Ranka ya daɗe, duk abin da aka kawo wanda za a ce a taimaki talakawa da suke cikin garin nan, anini ba wanda ya taɓa ba mu. So tari za mu ga an zo da abu, ranka ya daɗe, ka ce a shiga da shi cikin gidanka, kuma ta aka yi a raba wa talakawa. To don haka ranka ya daɗe, in dai ina raye da raina kuma 'yan nan ni na haife ta, to 'yata ba za ta yi boko ba.
Idan Allah ya sa ta yi, in kai baka amfana ba da yanzu ai kai kuma sai ka amfana in ta yi.
To ranka ya daɗe, kwana nawa zan yi a duniya? Kwana nawa zan? Ƙarfi na ya ƙare. Yaushe har 'yata ta yi karatu ta gama har ta taimake ni?
Ina gaba ba fa tsoron ka muke ji ba.
Gani.
Magana karatu ce aka yi kyauta kuma aka ce dole. Ha, ina gaya maka kana wani mimmiƙewa. Eh, dole kuma ka sata.
Ba za ta yi ba.
Dan na biya maka. Abu ne fa kyauta ake ce ka ce ayi. Ta aka a lallabe ku ayi ku sa ƴaƴan ku a makaranta boko. Har za ka zo ina maka magana ina kana wani abu. Kuma a nan za a zo ƴan boko ƴan vigilant ta ma ankwa su tafi da kai muna kallo.
Ba sai na bar garin ba.
Yau ka bari in kayi gaba da iyaka kake Jigawa, kuma in kayi yamma ne ba za ka wuce Kaduna ba ko Kano. In kayi nan iyaka ka a gada. Ni yanzu kai sarsa mutunci na kai din ne. Kai wayanda suka ja din ma sun dawo sun saduda sun mai kauya bare kai yaushe ka tsoron kakan mu shi ba kakan ku gida a garin nan lokacin da kakan ku zo garin nan kakana ne ya ɗauki gida i ba kakan ku kuna zuwa kasuwa haka
Allah ya taimake ka. Ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe. Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe.
Ai ta zalunta mu, ai ta zalunta mu, ai ta cutar mu dan ba za mu yi magana ba.
Allah ya huci zuciyarka.
In an magana sai a ce mu bi doka, in an magana sai a ce mu bi hukunci. Ai gwamnati ce, ai gwamnati ce.
eh, mu mutu ƙarya ce.
Ha?
Ai gwamnati ba ki son kuɗi sai mulki, kuma dole ka bi mulki, ka bi gwamnati.
A da kai ka ana ka kai kuka.
An dake ka. An dake ka. Kai din me?
Da mun gaya maka wannan bagare, da ba mu gaya ba ba.
To ai yanzu ka cika.
Ai kai ka zama da mutuncinka.
To ai ko zan maganin ka. Kuma muna nan za mu maganin ka billahi wala.
Haramun ba ta wa manya wahala. Allah ya isa ba kwa gudunta.
Lokacin da ka kunku ya zo garin nan kwandala bai da ita. Fucika. Mun san inda ke kwana akan tebur. Yanzu Allah ya maka wani abu shi zaka zo ka mutane wai kan wulakanci. Na gindin ka su suke zuga ka. Na gindin ka su suke zuga ka. Muna nan kuma zaka dawo ka bi gaskiya.
Allah ya taimake.
Wayanda suka bi kama sun dawo sun Musa yayansu. Bare kai wa gairahu.
Tase.
Kin ji irin shi. Yaushe ta san shi za ta bi shi yanzu su tafi mota.
Kai ba a magana da mutum ya kuke haka.
Halin ku ɗaya ki mana
To ai ku ai munafukai ne, to dama shine matsalan ku ai.
Da Allah wuce can ki ba mu waje. In ta kwaso shi tsakanin ku ba ruwan mu.
Me kenan?
Allah can.
Ke kai
Ke me kika san ake kullawa yanzu a motan?
Dakata malama.
kai
Da mu san ba mu san komai.
ba abin da ku sani wallahi, ba abin da ku sani sai alkhairi.
Kullum ya zo ya ba da 1000 ya ba da nawa aje ana keɓewa a mota?
Kwanta da hankalinki idan ta yi wari ma ji.
To me saurayinta ne fa? Ba abin da zai wari ku ji,
Kwana nawa ne za mu ji?
Allah can.
ba abin da zai wari ku ji wallahi.
Na Allah can. Saka ki ta bi bayansa.
Ba abin da za ku ji.
Halin ku ɗaya ne ai.
Me zai mata to a cikin mota?
Ba abin da me zai mata, ba saurayinta ba ne shi.
Me zai mata? Allah wuce ki ban waje.
Saurayin to gidansa ai zai je.
Ku kullum ba za ku canza ba, in dai munafunci ne.
Ku ji tsoron Allah dai. Wallahi ku ji tsoron Allah ku
A gantalin za su
Wallahi ku ne za ku ji
ƴaƴa
ƙara
tsoron Allah.
ku talla kun zo kuna yawon banza.
rabu da su.
Allah shirye
Kowa
Ai ko mu
ku.
yanzu dubi
talamna mun banza.
Allah wuce ki ban waje.
motar da ta shiga. Kalli zuƙeƙiyar motar nan.
Ba saurayinta ba ne.
Saurayin banza.
Me zai sata ta
Me zai mata
Zuƙe ya mutu, ke kin ji haushi ne?
cikin motarsa? Ba haushi na ji ba.
Aushin me?
Kin ji haushi ne?
Gaskiya na faɗa. Kin gani?
Da wanda saurayi gwanda babu.
Gwara babu mu tsaya a tallan mu.
An ki Allah, mutane sun ki Allah, ta ya za a zauna lafiya?
Haba mai gida, lafiya? Me ya zafi haka? Ka zo kai ta hayaniya, me ya faru?
To banda rayuwa ta kai rayuwa, duk abin da za ka yi, wai mai kuɗi in zai ba da zakka sai an yi terere, sai an ɗora a feji? Wai ka ga mutum wai an rasu, wai sai an je an ɗau hoton gawa? Wai mutum kyauta zai yi da azumi ta sadaka, wai sai an yaɗa an sa hotonsa wai alajiwa ne? Ƙosai da kunu in za a raba ai ta zana mutane da bulala, ƙosai biyu, ƙosai uku da azumi, wai sai an yaɗa wai Alhaji wane ne ya ba da sadaka. Riya ta yawa.
To me ya faru mai gida?
Ban sani ba. Ban sani ba. Tunda ni ba ni da kowa, ba ni da dangi. Biki san gidan Hamisu ba, ko biki san gidan Rabi'u ba, ta nake awwali wanmu ne, ko? Duk da baya ɗaukar shawara shi ma. Ko? Ai kin san gidan Rabi'u, ta nake dai ɗan Ladi Kafsalwa na ne. Olufa, da za ki tafi gidan mai gari ki kai kashedi na shi ya haifan? Ya taɓa kawo bokiti ɗaya ruwa na nan gidan ƙarshe kenan ya ce gashi nan a kawo nan gidan, ba su kaɗai suke ci ba.
To amma mai gida, idan ban je na baka shawarar, na yi magana, na yi faɗan, na yi babbota, na ce ka ƙyale yarinyar nan ta karatu, mai gida ka ki saurara ta. To na ga muna da shugabanni a garin nan, na ga ya kamata in je in kai ƙararka a gurin su, su kira ka su ja maka kunni.
To bari in gaya miki. Ne miki tauna ne miki haɗiya, dole ‘yata sai ta yi talla. Duk garin nan ba wanda ya isa ya hana ‘yata ta yi talla.
Haba mai gida, baya na yanzu kaga ina gudun za a zo cikin garin nan ana zagi na a ce saboda ba ni na haife ta ba. Za a ringa yaɗa ni a duniya a ce ba ni na haifi yarinyar nan ba, na goya maka baya kana dora ana dora mata talla, cewa ma za a ni na dora mata ba kai ka dora mata ba, kuma alhali kai ka dora mata.
Ha? Shawara zaki ban? Ban san rayuwa ba kenan. Na auro ki?
Ka yi haƙuri, haba baby, haba sweetie na, kwantar da hankalinka.
Sai an magana ke ta mun fari. Duk inda raina ya ɓaci sai kun san salon da za ku yi ku kwantar da mutum abin na hankali. Amma duk da haka ‘yata sai ta yi talla.
Haba baby, haba rabin zuciyata, haba sweetie na.
Wallahi ko me za ki gaya min sai ta a'a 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 sai ta yi talla.
Ka ɗau shawara, haba baby, haba baby.
In gaya miki gaskiya.
Ni dai wallahi mai gida da a mutanen farko ka fito, Allah gandama ka sai ta mai.
Mu je ki kai mun ruwa in watsa. Eh, mu je ki kai mun ruwa in watsa.
To ni yanzu bari to in ɗauko maka abinci tukuna.
Dan yanzu in zo ma a'a dan mu bata ma da ke yanzu wani sabon auren ma jidali ne. Sai an ce me ya samu ɗaya ta fita, ai ta bincike.
To kuma a sa ka a bakin salati.
Gara in yi haƙuri amma sai ta yi talla. Mu je ki kai mun ruwa.
Kai, wannan gaddama da yawa.
Mu je ki kai mun ruwa. Tana ciki ita ma ko me?
Tana ciki.
Tsaya ni.
Ko ya mace ko ɗa namiji, Ilimi ne gaba ko uwa.
To gaskiya jama'a mun ba kanmu kunya. Nan na kirawo ku na ce ku zo mu tattauna akan maganan nan, sai gashi da kanmu mun ba wa kanmu kunya da kanmu.
Duk babu wanda ba a gaya ba, mutane ne masu taurin kai, amma za su haɗu da fushin hukuma.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Mu dai ka ga limaminmu Baba Ari, tun da kai sanarwar nan ya je ya riƙe wuta saƙo da lungu, kowa sai da ya bi.
Ilimin nan kyauta ne, sai gashi wai a cikin garin nan an samu wa'insu mutane sun botsare wannan dokatawa. To jami'in aka haka.
Ai na umarci Baba Ari daman ya tabbatar da ko ina ya sanar. In Allah ya yarda wannan
Baka da ina gajiya, lafiya laudaro, ya gari, in ce ko lafiya ne.
Allah ya taimake ka. Koke na kawo.
Ya aka yi?
Na mahaifinmu.
Shi jume kenan. Eh.
Mun same shi game da muna son mu fara karatu, shi kuma ya nuna mana shi baya so, saboda wai ba zai cire kuɗi ya biya ba. To kuma mun ji da cewa ilimin ma an maida shi kyauta ne.
Kyauta ne.
To kuma mun sake mashi magana, amma dai ya ƙara cewa shi ba zai biya ba, ba zai kai mu makarantar nan ba.
Kadiran wa maridan wa alaman wahayya. Ina liman, ka duba yaro ya fi ubansa hankali. Saboda girman Allah, ina kake? Ku nawa ne za ku shiga makarantar?
Mu biyu ne da ni da kanwata.
To abin da za a yi goban Allah ya kai mu da safe, ku zo nan kai da ita. Kar ku nan wace nan za ka zo. Ka ji na ga maku.
Malam Mudi, abu yayi daɗi. Ka ga yanzu babu ruwa na yara su tafi makaranta, kuma ina zaune abina na fito nema.
Bandaru.
Na'am.
Ai alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Wannan gwamnati Allah ya taimaka mata.
Amin.
Yadda ta taimake mu Allah ya taimake ta ita ma.
Amin.
Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Kaga yanzu ai Talatu ba ita ba tallan ruwa. Kullum tana makaranta.
Hai Madaru.
Na'am, bandara aka ce.
Hai daro ga Allah, hai don da yake aiko.
To eh.
Ai saboda Allah saboda Annabi yanzu mu dai ba za mu ba. Har yaron babban ta tafi kiwon shanun kurum.
Duka su biyu
kuma guda ɗaya kan hai ta tafi talan furanta da nono. Kurum shikenan kawai. Ai makaranta mai ne za ku yi mu makaranta. Ai mai mudi tana jin kito.
Ba za ka sayi littafi ba, gwamnati ce za ta baka. Ba za ka ba wa yaro abinci ba, gwamnati ce za ta ba shi. Rigar da yaro zai sa ya tafi makaranta ba za ka siya ba, gwamnati ce za ta siya ta bashi. Sannan kuma ilimin nan da ka ji ana cewa ilimi, to a haka ne ake samun ilimi wanda za a zo babu kidnapping, irin a sace mutum ɗin nan sai an biya kuɗi. Ba daidai ba ne. Kuma ilimi zai nuna ma ba daidai ba ne. Ilimi ba shine zai sa ba za ka ɗauki bindiga ka harbe ɗan uwanka ba. Sannan kuma da ilimi
Muna jin kitukun.
Yawa ake zuwa a samo ilimin da saniya in tana haihuwa 'ya'ya biyu, akwai allurar da ilimi zai samo in an mata sai ta haifi 'ya'ya 4 ko 10.
Ƙwarai kuwa.
Sannan idan nono ana tatsar ƙwarya 3, To da ilimi ake samo yadda za a yi wa saniya allura sai a ɗebi ƙwarya 10.
Gaskiya. Ƙwarai.
Har idan an yi hai karatu?
Sosai kuwa.
Ai Talatu ba ita ba tallan ruwa. Kullum tana makaranta.
Hai to Mandaro.
Na'am.
Mun ji zancen ki ko? To kuma kiyowa zai ke mu.
Kaga dan Fulani duk wannan ai babu damuwa. Ai makarantar da akwai ta safe da akwai ta yamma. Idan ta yamma ce, idan yaronka ya tafi kiwo, to da rana sai ya dawo sai ya tafi makaranta. In biyu ne, in ɗaya ya yi makaranta, in ya dawo da safe sai ya je ya samu wani ɗan uwansa sai ya karɓi kiwon. Shi kuma wannan sai ya shirya ya dawo ya tafi makarantar yamma.
Tun da kusa yamma za ta aishi ko? Shikenan sai mu je mu yi gamaɗa. A kin gane? A idan muka yi gamaɗa da safe ko? Idan a kin da yamma ko? In an yi sallah ko? To shikenan sai ta zo ta karɓe mu. In kuma sai da yamma ne ko? Shikenan sai mu je mu riƙe kyanun ita kuma ta tafi.
To haka ake.
To tun da haka ne ko?
Ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi.
Yawwa. Ai jume. To saboda haka ga wannan kada a haiba mu taimaka ba.
To me za a yi da tsintsiya kuma?
To ba ana yin kyara ba a cikin ɗaki zuwa makarantar ko ba a yi tsafta ba. Saboda Allah fa. To jume tun da haka ne ko? Ke sani ko be'e iwala Yamai. Balu iwala Yamai. Kan gane ko? Shikenan sai aka zo aka yi ai na jama'a iwala Yamai. Ko? Heda ma iwala Yamai ko? To saboda haka ai makaranta ko ai kyauta. To tunda ai kyauta to mu dille. Nja te mu je goro.
Matsalar ka kenan ba za a ci saniya ba, ba za a ci kaza ba, ba za a ci kuɗi ba, shine kawai illar ka kai a rayuwa.
To tunda ai kyauta to mu dille.
Babba kuɗin makaranta.
Kai! Min mai wala shi da kusa da aradukon.
A'a kana da kuɗi ka fa daina ja kanka babu.
To ina take?
Da akwai mana.
Hai juma da to.
Ai ba cewa aka ka biya kuɗin makarantar ba, abun fa da za su ci a bakin su ne aka ce ka bayar.
To ba Aisha ana tuwon dawa ba a makarantar ko?
A makarantar za a yi tuwon dawa?
To gwamnatin ba ta yi kyauta. Aisha ta ruwa ma ba za ta
Kaga shikenan na ji. Ni dai dama ai haka nake so ko su je makaranta Allah ba zai hana abin da zan bayar ba ni a Ku je.
Ja ta mu je ko. To shikenan. Mun tafi ko.
Dama shi kullum baka da abin da burinka kenan kar a ci shanu kar a ci kaza kar a yi waye shine yasa ka yadda yanzu saboda an ce ba za a ci saniya ba za a ci kaza ba. Sai an je makarantar kuma wallahi shanun ma sai an sayar an biya kuɗin makarantar.
Sannu Ummi.
Yawa sannu.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Eh wallahi ita ce. Amma dai kun je asibitin ko kina shan magani kuma?
Eh mun je asibitin. Sai dai amma likitan ya ce wai ina ɗauke da ciki.
Suna biyu. To ai sai ki je ki samu samarin ki wanda ke mu'amala da su. Ko sai ki ga musu cewa kina da ciki. Ki za ki tsaya ki ce mun kina da wani ciki? Ka ji ba.
Tunda dai ba kai ɗaya ba ne.
Ni duk ba wannan ne ma matsalata ba. Da likita ya ce ina ɗauke da wannan cutar mai karya garkuwar jiki.
Me Ummi? Garkuwan jiki.
Kin cuce ni Ummi. Allah ya isa. Allah ya isa.
Ya haƙuri. Kai. Garkuwan jiki. Ya haƙuri.
Mama! Mama! Lafiya?
Alhamdulillah.
Eh.
Gwamnati ta ɗauki nauyin karatunmu ƙasar waje.
Talatuwa? Da gaske? Kar ki sa ni in yi rawa a gidan nan.
Jigon rayuwa ilimi ne,
Ai, alhamdulillah.
ilimi jigon rayuwa ilimi ne, ilimi.
Ki ce komai yayi daidai. Albishirinka.
Goro.
Talatuwa a makarantarsu ta cinye irin abin nan da ake cinyewa na jarrabawa. Har gwamnati ba ta ɗauki nauyinsu yanzu ƙasar waje gaba ɗaya za a tura su.
To alhamdulillah Allah mun gode maka.
Yanzu ƙasar waje za su tafi ko Talatuwa?
Eh mama.
Kin ga abin da nake gaya miki a baya kika tsaya kamar zamani.
Aba mai gida abin da ya wuce ba ya wuce ba. Ai ta Bature ya ce fastin.
Kin san me nake so da ke? Idan aka tafi ƙasar wajen nan a riƙe addinin nan na musulunci ƙamƙam, kuma idan an yi sallah wannan gwamnatin da ta ɗauki nauyinku, kin san dai dama ni ba shi garan ba, gata na Allah gata na gwamnatin nan. To in an yi sallah a ringa yi mata addu'a, Allah ya sa ta gama lafiya.
Amin.
Allah ya sa ta gama lafiya kuma Allah ya bawa ƙasar mu zaman lafiya.
Amin.
Saboda haka sai a mai da hankali abin da aka je yi sai a ci gaba da yi. Kai ki daka irin ta yaran nan.
To shi ne dai abin da za a ce to mu je ciki.
Wannan ya yi kyau. A in kin gama da ita ina ɗaki.
Jigon rayuwa ilimi ne,
In na gama da ita kana ɗaki.
Ai akwai gani na musamman.
wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne.
Ka kawai ka ja ma yarinya abun kunya a gari. Ki daina kukan nan, ki sa ma ranki haƙuri.
Duk abin da namiji zai a duniyan nan ɗazu ne akan abin da mace za ta yi. Inda mata suna da hankali da tunani, na rantse da Allah tun daga kan wannan zai zama musu izina su neman wa kansu tsira. Sai mace ta yi aure ta haifi ya da jika, sannan a tuna wa 'ya'yanta ko jikoki a ce babar ku nan ta yi kaza.
Ta cuci kanta ko ka cuce ta mai gida?
Ni na ce ta yi ne? Ita ba ta da hankali, ita ba ta san rayuwa ba.
Nan ba kake dora mata talla, ka gwada mata yadda za ta yi kuɗi.
'Ya'ya nawa ne suke tallan su gama lafiya da talla?
Baba, wannan abin yanzu ya riga ya faru ya ƙare.
Sai dai a ce Allah ya kara na gaba kuma. Amma dai wannan ciwo akwai yanda za a yi.
Kai
Kuma za ta ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa.
Ba kai ne ka taɓa zuwa nan gidan ba? Na kore ka, na ci mutuncinka.
Ni ne.
Ashe za ka yi min rana. Yaushe ka zama haka?
Daga Allah ne baba.
Dabta? Ka yi haƙuri don Allah, ka ji? Don Allah duk abin da ka san za a yi a taimaka mata, kai ka taimaka mana. Don Allah.
Ya riga ya wuce, babu komai.
To yanzu dai magana da kake cewa ai rufa rufa, wace rufawa za a yi? Mu a garin nan ba inda ba a ji mu ba. Mu gidan nan gidan masu abun kunya ne, haka ake ɗaukar mu. Duk garin nan nuna mu ake yi.
Me yasa kike mana irin wannan abin ne?
Amma
Dabki ba za ki bari in ji da abin da nake ji ba ne? Za ki zo ki sa ni a gaba ki neman faɗa? Ni ban ji da abin da ya faru ba.
Duk a yi haƙuri da wannan baba.
Ke za ki yi mun faɗa? Eh?
kin ga dan Allah ki daina kukan nan, ni daga hankali kike dan ni
Bari ku yi haƙuri da wannan da yanzu ina son yi magana da ita.
Ka ce?
zuciya ta yanzu
Ina son yi magana da ita.
ba ai kai ka ja mana nan da ƙarfe na faɗa fa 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 da kan ne magana. Gashi yanzu abu ya zo ya faru.
Ya haƙuri. Ki daina zubar da wannan hawayen naki da Allah. Ya haƙuri. Ya haƙuri. To ma tsaya. Ba zan dai tambaye ki garin yaya ba. Cin da dai hakan ya riga ya faru. Sai dai mu addan Allah ya kara na gaba. Amma ai ne maki wannan abu haka?
Kar ka tambaye ni me ya faru. Kawai ni dai na san wannan kaddara ce. Don Allah ina mai baka haƙuri akan abin da ya faru.
To, shikenan babu komai. Insha Allah ni kuma zan yi na iya bakin ƙoƙarin. In ga na dawo maki da dai zan dawo maki da farin ciki daidai yadda zan iya yi. Ki haƙuri. Ki daina wannan zubar da kukan da kike da Allah.
Ka daina faɗan haka.
Ki haƙuri.
Lanto, Lanto, turo min yaron nan zan fita.
Rayuwa. Rayuwa. To bari in gaya maka, shi munafurci dodo ne. Ba wanda yake ci sai mai shi. Mutum baya kallon yadda yake sai ya kalli yadda wani yake. Mutum baya ganin laifinsa sai ya take nasa, sai ya hau tsiri, sai ya zai ya gana wani. Ka bani mamaki. Ni ba harkar ka nake shiga ba. Da a ce kowa yana tsayawa a matsayinsa, to me fitina, me rigima? Duk wannan yana ɗaya daga barin Allah, ka ga masifu sun yi mana yawa. Kowa ya tsaya a matsayinsa ne aka ƙi. Yanzu ka je ka zauna gurin mai shayi, kana munafurcin ƴata, kana munafurci na, kana yi da ni. Ƴata ta ƙi makaranta, ƴata ta yi ciki, ƴata ta yi rayuwa, ina ruwanka da rayuwata? Rayuwarka nake shiga, ina ruwana da gidanka?
To wai yanzu wannan zancen da ka zo kake yi, me dalilinsa? Idan aka zo aka ce wane ya ce, to sai ka kirawo wanan nan da wanda ya ce ya ce, to a nan sai ka samu ilimi guda biyu. Da na wanda aka ce ya ce da wanda ya zo ya ce an ce. Ina fatan ka gane.
Kana nufin ba ni da ilimi kenan, kai ne mai ilimi, ni ne kidahumi ba ni da ƙwaƙwalwa. Ai babu babban mara ƙwaƙwalwa kidahumi irin wanda zai je ya zauna yana yi da ɗan uwansa yana cin namansa, kuma irin ka kenan.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa ka tsaya a haka, kai ilimin kai ka tsaya a haka, da ka yi makarantar ka tsaya a haka, riga daban wando daban, ƴaƴanka suna cikin walagigi. In an magana sai ka ce ba harka ba harka.
To ai duk walagigin ‘ya'yana ba su ɗebo kayan ƙari ba dai ko?
Kayanka kenan, ai kai ne ƙarin lodi kenan, kai ne kayan lodin.
Eh, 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 to ai
Abin da kake so ka gaya min kenan. Kuma barin gaya ma, duk ran da ka ƙara shiga harkata sai na nuna ma ni ma a da na yi daba, sai na nuna ma ɗan zara ne ni, sai na nuna ma mu ne muke yankan aljihu a yankura.
kai dai abin da nake so da kai, a ka san me nake so da kai?
Kai da kake wani bai boko ba, kai kayi ai. Ta tuna ba kana ofis ba, riga daban wando daban, ƴaƴanka walagigi suke, kai walagigi, ɗan walagigi kawai.
Ita, kaga, ita dai wannan yarinya da ka ƙi ta yi karatun nan, ina baka shawara, ka sa ta a makaranta, saboda kaga yanzu lokaci ne na kuloru baro.
Kai ma ka ɗinke aljihunka hammatarka a waje, ai haramun ne, tsaraici ce. Hammatarka a waje da ka bar rigarka a ɗage, a ɗinke ta, a ɗinke, a ɗinke ta.
Amma ka san dai zan iya sallah a haka. Zan iya sallah a haka, amma taka ba za ta yi sallah ba don ina jin ta sata ce.
Allah ya taimake ka. Rayuwa na ga rayuwa. Duk abin da babba zai hango, yaro ko ya taka dalabe isa ya hango shi ba, ranka ya daɗe. Kuma laifina ne, na gano daga baya ranka ya daɗe, ba wanda yawa kansa laifi sai ni. Sanda kake cewa ayi karatun nan, ayi karatun nan, ashe yana da amfani ranka ya daɗe. Gashi ba da ko sisi na za a yi karatun nan ba, kyauta ne na fijire fafur. To yanzu ranka ya daɗe, dan Allah dan annaba ka rufa min asiri. Yanzu abin da ya same ni, rayuwa ta min ɗaurin da ya mun minti. Na ga rayuwa ranka ya daɗe. Yarinyar nan yanzu ranka ya daɗe tana nan ta yi abin kunya, cikin shege tai. Na ma yi ƙoƙarin yadda za a yi, na ce likita ya zo a san yadda za a yi a barar da shi. Ashe kuma gashi ana jika tana da wannan cutar ta zamani mai karya garkuwar ɗan adam. Shine na ce to dan Allah dan annabi ranka ya daɗe, tunda ku ne manyan mu, a rufa min asiri. Na san ko auren ta za a zo ko za a nema, ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa min asiri. Yarinyar nan a sa ta a makarantar nan, ta yi makarantar nan yanzu.
Saboda girman Allah ne na zo na saka a gabana ne maka magana, ka zo yarinyar nan yar mu ce, a sa ta a makarantar nan, kwandala ba za ka kashe ba. Amma da yake ka sa rigar iskanci, kai ga ƙwararre.
Ranka ya daɗe, ba in kaina ba ne, jifa na ake.
Wake jifan ka?
Abokanan mu'amala ta ne suke min asiri.
Wallahi ba mai maka asiri, kake wa kanka asiri kanka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mutane ku ku cutar kanku, sai kun zo kun naɗan kashe kanku, kun kashe kanku kaf, sai ku ce wai asiri ake muku. Ba wanda ya ce muku asiri, ku kuce kanku asiri. Haba haba na gaba. Billahi allazi ba dan Allah ya sa ina da zuciyar musulunci ba, sai ni maganin ka. Amma ba wani abu, yanzu ka bari ina yari take yanzu?
Tana gida.
Allah ya sa yarinya ta sauka, sai ka san sai a zo a san yaya za a yi a dinga fa a samu a saka ta ci gaba da karatunta.
Na gode ranka.
Ba komai. Amma dan Allah dan Annabi a dinga nuna wa ita rayuwa Allah ne ke juya.
Ka yi haƙuri ranka.
Ba komai wallahi. Ba komai. Amma da iskanci ka ɗauka na ga wanda billahi la ilaha illa huwa, idan da ya ci mutuncin ka wallahi tallahi Allah ne ke taimake ka. Lokacin da sabo wakilin tauri yake raye na sha buge shi, in ba ka ba shege nake har da zaka zo kana kada wannan gurin.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne, ilimi. Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba. Ba a jiran lokaci in kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa. Ilimi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.